Alamu sun nuna cewa ƙasashen Europe sun fara yin hankali. Wannan Prime Minister ce Giorgia Meloni ta Italy take magana akan tana Allah wadai da abin da Isra'il take aikatawa a Palestine da Iran da sauran ƙasashe da ke Isra'il take boda da su. Kun san yanzu Isra'il aƙalla tana yaƙar ƙasashe sama da bakwai ita kaɗai, amma har yanzu a kullum ita ce victim, a matsayin ita ce wacce ake cuta. Kuma alhalin ita ce take yaƙa wayannan ƙasashen duka guda bakwai, amma kullum ita ce take nuna ita ce take da gaskiya, ita ce take da gaskiya. To ta fito ta Allah ya wadai da ma ta'addancin da Amurka da Isra'il suka haɗa kai suka yi a Iran, inda suka kashe yara har guda 168. Kuma bacin haka ma ta ɗau alwashin cewa ba za su taɓa barin Amurka ta yi amfani da airport ɗinsu ba, ko ƙuyan ma ta saman gajimaren su ma su zo su wuce da jiragunan yaƙin su. Ta ce duk ta haramta wa gwamnatin Amurka ba da haɗin kansa za a irin wannan ba. A yanzu dai a taƙaice ƙasashe kusan guda biyar ne sun fito openly openly sun gaya Amurka, sun ce su fa ba sa tare da su. Wannan ƙasashen duk a yankin Europe suke, kuma sun haɗa da Switzerland.